Ana ta kallon abin wasa ne, wasa ne, za ka gani zai zama gaske. Ran da suka riƙe bindigogi, ranar mutane za su yi hankalin su. Ko mu ce rarrabuwar aure ita ma ta kawo tata gudunmuwar irin wannan abubuwan da suke faruwa.
Irin mutuwar aure kenan da take faruwa a ƙasar Hausa nan.
Ƙwarai da gaske. To ai abin da yake faruwa shine uba ne ya saki matarsa kuma ije ibarta da 'ya'yan, ba ma ruwansa da su, ije ya sake bashi auren wata, ya sake aura, shikenan waɗannan su tashi a hannunta, ba za ta iya tarbiyyantar da su ba, domin wata ma ba za ta iya ci da su ba. Su za su tashi a kwararo, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan da sauran. Sannan da irin wannan magana da muka yi ta cewa ana ɗauko yara daga wasu gurare masu nisa a kawo su a matsayin karatu, ko sun zo yin karatun allo ko makamancin irin wannan, kuma a zo a watsar da su, wanda duk wanda yake bin titunan jihar Kano ai yana ganin ba wai magana ce wai ta mu faɗa a ce ba ma son ai karatu ko ba ma son ai almajiran. Duk wanda yake yawo yana gani, ba labari ba. Za ka ga yaro bai fi shekara 4 ba ko shekara 5, an ɗauko shi daga Niger State ko daga Sokoto State ko daga wani gari dai, an kashi Kano, yana zuwa yana zaman kan shekararsa 5, ka kashi ka ajiye shi, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san suturarsa ba, ina ya kwana, ina ya tashi, ba wanda ya sani. Haka yake rayuwarsa. Duk inda yanzu ka fita nan ƙofar gidana ma an jima akan titi za ka gansu duk sun kwanta suna bacci, saboda yadda suka samu kansu kenan. Waɗannan yara in suka tashi suka girma, kamar wannan zancen da kai shekara 10 ni da kai mun taɓa yi, to in ka ɗora shekara 10 ɗin zuwa yau, da yaron da yake shekara 7 a lokacin yanzu ya kusa 20. Kuma da haka suke zuwa su faɗa wannan harka ta shaye-shaye, a gaba kuma da irin abin da ya shafi wannan abin dan fashi ne ma da makami. Yanzu wanda ya ɗauki wuƙa ya zare ya ce a bashi waya ko a bashi jakan mata ko wani abu makamancin wannan, ai dan fashi. Kuma in ya samu abin da ya fi wuƙa ma zai yi. Kaga da ba su da wuƙar, yanzu sun samu wuƙa, suna yin wani abu da ake ce masa ɗan bida, suna yin wani gashi nan dai ana kera musu, to za su samu bindiga ma.
Na'am.
Idan suka samu bindiga, a lokacin ne za mu shiga halin kakanikai, domin ita ce abin da tafi komai hatsari a duniya, bindiga. Kuma ina tabbatar maka, ba fata nake ba, amma in dai ba mu ɗau mataki ba mun ci gaba da wannan tafiya, za ka sake zuwa nan muna da rai da lafiya mai wannan hirar ka ji masu bindigu. Domin yanzu zancen da nake ma, akwai unguwanni, in ka tambayi PRO na 'yan sanda zai gaya ma, akwai unguwanni kamar uku ko huɗu ko biyar da aka kama irin waɗannan yaran da bindigogi. Bindiga kuma ba ta ƙera ba, bindiga ta sosai, pistol, an kama su da ita kuma fashi suke da ita. Saboda haka ran da duk Bahaushe ya karɓi wannan, ka san shi matsalar Bahaushe, da abin da ya fara fa ba a daina. To ran an ta yi kenan, saboda ba da tsoro ai.
An ta yi kenan.
Saboda ran da duk suka mallaki bindiga, to ranar mun shiga uku, to ranar mun shiga uku, to ranar mun shiga uku.